Assalamu alaikum, barkamu da sake saurara ku a wani sabon darasi namu akan jerin darasin mu na HTML. Kuma ina muku barka da sake kasancewa ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan darasi shine darasi na 41. Darasi na 40 da ya gabata mun shine akan HTML input attribute. A yau kuma insha Allah darasin mu ne za mu shi akan HTML form attributes. Kafin mu ci gaba, waɗanda ba su danna alamar subscribe ba su danna alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin darussa da zarar an ɗora. Haka zalika, idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mai alamar liking. A HTML attribute, form attribute da zamu yi, zamu tattauna akan action, method da kuma target. Menene action? Action za ka yi amfani da shi ne domin saka website ɗin da ka ƙirƙira bayan ka ƙirƙiri form. To ka riga dama ka ƙirƙiri wani website wanda kake so idan user ya cike form ya je wannan website ɗin. Method kuma shine ake amfani da shi domin baiwa user damar visible abun nan data shi ta bayyana ko kada ta bayyana. Misali, sunansa da password ɗinsa idan ya cike form, shin su bayyana ko kada su bayyana? Shine HTML abun nan, shine method attribute. Shi kuma target attribute na window, abun nan ya bayyana a wannan, kamar da muka yi a darasin HTML download attribute. To shine amfanin target attribute. Target attribute wato shin window ta bayyana a waje ɗaya ko kuma idan ya cike form ya yi submit, wancan website ɗin ya fito mai a cikin window ɗaya ko kuma ya je wata window ko a ce tab. Shine duka. Bari mu zo ku ga yadda suke. To yanzu za mu fara da action attribute. Yanzu bari mu rage wasu abubuwa haka. Sai mu save, zama refresh. Kun ga abubuwan da muka tsayar. To abin da za mu yi, idan yanzu na zo na cike Mubarak Mustapha, na saka password, bari mu ɗauki wannan submit ɗin mu mayar da shi a ƙasa. Kun ga yanzu idan na ce Mubarak Mustapha, na saka password ɗina, na zaɓi mail, na yi submit, baya inda yake zuwa. To a yanzu na riga na ƙirƙiri, a ce na ƙirƙiri wani website, shine kamar yanzu wannan CSS ɗin. To ina so idan user ya cike ya yi submit ya je a cikin wannan page na website ɗina. To yanzu su gashi nan website ɗin sunansa CSS, mun yi 7 ɗin shi da .html. To yanzu abin da zan yi, sai yanzu a cikin form sai in saka action equal signs double quotation, sai mu zo a ciki mu saka sunan website ɗin css.html. Sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh. To yanzu idan na yi haka, na yi Mubarak Mustapha, na saka password ɗina, na zo na saka mail, na yi submit, kun ga shigo wannan website ɗin. To shine amfanin action attribute. Idan ba shi ba za a je wannan website ɗin da kake so ba. Idan website ɗin ka kashi da HTML ne, sai ka sa sunan. Idan ka yi 7 duk sunan da kai 7 ɗin shi kaza.html ko kaza.javascript ko kaza.php, to hakan za ka saka shi. To sai abu na biyu kuma shine method attribute. Method attribute yanzu kamar yadda muka zo an muka saka suna, muka saka password, muka saka mail, muka yi submit. Bari mu buɗe wannan window. To kun ga anan ya ce, anan inda exclamation mark ɗin ya fara, ga yanan ya ce full name equal signs Mubarak plus Mustapha, ya ce and password equal to, gashi nan.
To, abun da yake a nan shine idan na saka space, wannan plus ɗin da kuke gani duk space ɗin da nake sakawa ne. Idan da yanzu na ce Mubarak, na saka space haka, na samu Mustapha, to shine zai bada wannan plus ɗin. To yanzu abin da nake so, idan user ya cike, kada sunansa ya bayyana, kada sirrin abubuwan, kada sirrinsa ya bayyana anan na password da username da sauransu. To sai mu yi amfani da HTML method attribute. Yanzu sai mu ce method attribute, muna da get. Shi wannan get ɗin kamar kana ƙara jaddadawa da browser cewa ta bayyanar da wannan sirrin nashi. Sai mu yi save. Kun ga za mu samu wayannan abubuwan, kun gan su duka, za mu same su saboda muna gaya mana browser ta bayyanar da su ne. To idan ba masu ta bayyanar da HTTP ɗin shi, sai mu sa post, sai mu yi save. Idan muka yi save, sai mu zo mu yi refresh, sai mu sa Mubarak, password, sai mu yi save. Bari mu buɗe window. Kun gani, kawai ta ce mana css.html desktop, wato tana gaya mana muna cikin page mai suna css.html, kuma wannan pejin yana akan desktop. Amma da mun bashi a get ko kuma ba mu saka shi ba, to za ta bayyana sirrin user. To wannan shine amfanin abun nan method attribute. To yanzu kuma abun da za mu tattauna akan shi shine ake kira da target attribute. Yanzu duk sirri da abun da na ciki haka, na saka password, na saka, idan na yi click, kun ga a cikin wannan window din, ko in ce tab, a nan ne wancan pejin yake sake zuwa. To mu kuma ba ma son haka, muna so ya buɗe mana wata sabuwar window. Ga form ɗin mu nan, kuma ga pejin mu ya buɗe a nan. To sai mu yi amfani da target attribute. Sai mu zo a nan, sai mu saka target, sai mu saka blank, ko bari mu saka abun nan self. Sai mu save, mu zo mu refresh. Idan muka cike duk abun da muke cike, muka saka mail, muka yi save. Ok, abun nan za mu yi, bari mu zo a cell ɗin nan, sai mu saka abun nan underscore underscore self. Sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh, sai mu zo mu cike, mu saka duk abin da muke so, mu saka mail, mu submit. Kun ga ta buɗe a current window, wato muna gaya muna ƙara jaddadawa da browser cewar ta buɗe mana wannan page a daidai tab ɗin da muke, wato a daidai window ɗin da muke. To idan muka saka blank, za mu samu abin da muke so. Kamar yanzu mu saka blank. Yanzu idan muka cike duk sirrin da duk abin da muka cike, za ta buɗe mana shi a wata window. Sai mu submit. Kun gani, ga pejin mu na form, ga kuma pejin mu na website ɗin da muke so user shi. To wannan shine amfanin target attribute. Ko da ke idan ka kalli darasin mu na abun nan download attribute, zaka san wannan. To waɗannan su ne guda uku da nace zan tattauna da su. Amma sai dai wajen method ɗin nan, gaskiya kai amfani da post, domin idan kai amfani da get, idan user ya cike submit, password ɗin shi da sauran abubuwan su za su bayyana haka. Saboda haka haka su za su yi sauran samun bayanansa. Kai amfani da post. To anan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darussa namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.